Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Barkanmu da saduwa a wannan rana ta Asibici, inda nake gabatar muku da filin Mu Lura Mu Gane. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin daga Kano, Najeriya. Bugu da ƙari da kuma manajan gidan rediyon Sahara FM da manaja Al'umma TV Niger, da waton Abdul Karim Mammani Isaka, Muhammad Ataka ke cewa jama'a, barkamu da warhaka. Barkamu da saduwa ga wannan fili wanda na da shakka a daidai wannan lokaci ko ina a bisa yaran gizo ana biye da ni sau da kafa a ji abin da nake ɗauke da shi, ko da yake kun ji kanin waton shirin.
Shugaban 'yan Nijar, namijin maza, soja wuta, soja abokin yaƙi, je ka ja gaba. Mu gaida jan namiji, dogo mai dogon zamani, kowa ya buga sai ya bani. Ai ba a ba da dan kan banza, in ba dare ba an sha rana. Ubar maza da aiki na su dan cikin dawa da bai kan kura. Yara ku sa kiɗan bankin daji, maza ne ke kira ba mata ba. Kai ka riga su kace Allah ƙaryan mutum ba ta sha ƙarya. Salon ka ba irin nasu ba ne, giwa ka take sawun bera. Zuwan ka Cadi komi ya canza, da gaskiya kake baka ƙarya. General Tchiani shugaban 'yan Nijar, namijin maza.
Mon général, Allah ya kiyaye ka. Mon général, Allah ya tufa ma asiri, Allah kuma ya komitar da dukkan wanda suke nemar ganin ƙarshen wannan tafiya da muka sa gaba a cikin haɗin gwiwar ƙasashen nan namu guda uku na AES. Mon général, a daidai wannan lokaci da Mohamed Ataka yake gabatar da wannan shiri, ba za ni gaji ba da tuna ma al'umma, faɗakar da su, su lura su gane. Mon général, a lokacin da ka tashi yanzu kana ma'aikata a can waton ofishin naka, a daidai lokacin da mu muke nan muna bidi'a cikin gari, muna al'amuranmu, muna cikin zigilarmu ta yau da gobe. Kai da ka tashi da safe ka baro iyalinka ka zo ofis, ka kashe kunnuwa kana saurare. A jiya Nijar ya ta kwana, Nijar ina za ta gobe, ina Nijar ta sa gaba. Wannan shine rayuwarka ta kowace safiya. Don kan mutane su yi tsammani kana cikin rayuwa wato ta liyafa. Shugabancin jamhuriya ba ƙaramin aiki ba ne. Ballantana jamhuriya wadda ta sha bamban da jamhuriyoyi wanda muka yi. Jamhuriya wadda a yau ta lashi takobin cewa komi take zama ta zama. Ta yi watsi da duk wani al'amarin bauta wanda Bature ya saba mana da shi. Jamhuriya wadda ta yi watsi da duk wani walakanci wanda Bature ya saba yi mana. Jamhuriya wadda ta yi watsi da duk wani walakanci da rashin daraja wanda Bature yake nuna mana cewar mu ba komi ba ne. Jama'a, mutane su lura su gane, mon général, kana cikin matsayi a yau wanda ka sa rayuwarka a gaba. Rayuwarka ce ka sa, ka lashi takobin cewa rayuwarka Nijar ita ce babban abu. Ka sa rayuwarka ka ce Nijar ce, ko da ranka ko bayan ranka, kana so wannan ƙasar ta zamanto ƙasa wadda ɗiyanmu, jikokinmu, tamakunninmu su san ka bar musu tarihi. Kuma muna gani, mon général, Allah ya tsare ka, Allah tsare ka. Kuma addu'o'in da ake nan ana yi a ƙasa, mon général, ba za su barin ka ba, saboda Allah na ganin zuciyarka. Allah na ganin zuciyarka, yana ganin manufarka, yana ganin kuma ƙamnar da kake ma ƙasarka. Bayan shekaru aru-aru kana ji kana gani kiri-kiri firifalo da rana tsaka ana walakantar da ƙasarka, ana kai ƙasarka, an kai ta gonjo, an kai ta wantare, wanga ya saye, wanga ya bada kuɗin shi, wanga ya bada kuɗin shi. Kai dai muna ana nan ana tangarda za a sai da ƙasa, kace ba za ka yarda ba a matsayinka haifaffen ɗan Nijar. Allah Ubangiji ya baka kuma ƙarfi, ya ci gaba da baka ƙarfin kishin ƙasarka, mon général. Amma duk da haka, duk da wannan abin da kake nan kana yi, sai a ce su Muhammad Ataka sun zama waton karnar farautar CNSP. Haka ake ce mana. Mun zama kakakin CNSP, mun zama kakakin Tchiani. Duk da haka mutum ya faɗi abin da ya ga dama. Billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da kake yi, waɗanda su karnan farautar Turawa da karnan farautar 'yan siyasa suke tsammani an musu a da, abin da ka yi a shekara 2, billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan masu gidan nasu ba su yi sa ba, ba su yi shi ba. A daidai wannan lokaci, mon général, da nake magana, suna nan bisa yaran gizo. Muna ganin su bisa yaran gizo suna hutowa. Ba safiyar Allah da ba su huto suka yi walakanci, suka yi magana lalatatta bisa kan tafiyar da ake a Nijar. Wai ina suke? Suna ƙetare, sun gudu, suna ƙasar waje. Ina amfanin kana ƙasar waje kana kaskanta ma ƙasarka, alhali ka baro 'yan uwanka a cikin ƙasa? Kullum ina faɗin haka, ina karanta su, ina karanta su, abin zai tada mini zuciya in danne zuciyata. Idan ka iya wani abu, ka zo Niger. Ka koma gefe ɗaya kana gudun hijira en France, kana gudun hijira a can Abidjan, kana gudun hijira a Abuja, kana gudun hijira a nan Amurka, wata ƙasa, ka tashi kana zagin mulkin CNSP, kana zagin Tchiani. Si tu es un homme, si tu es capable, va au Niger. C'est très facile de critiquer le général Abdourahamane Tiani à partir de l'étranger. C'est très facile de critiquer le CNSP à partir de l'étranger. C'est très facile de critiquer tout ce que ce gouvernement est en train de faire à partir de l'étranger. Mais n'oublie pas une chose. Quelle que soit ta critique, quelle que soit ta connaissance, quelle que soit ton intelligence, tes parents sont au Niger. Ils sont au Niger. Tu peux dire tout ce que tu veux sur le CNSP. Mais attention, à partir de là-bas, tu critiques le CNSP. Mais et ta famille ici, qui est au Niger, qui est à Niamey, qui est dans les villages, ta famille que le CNSP est en train de protéger, ta famille que le CNSP est en train de contrôler, protéger, pour que rien ne leur arrive. Qu'est-ce que tu dis de ta famille? Na yi Turanci, ku gafarce ni. Abin da ya sa na yi Turanci, na shiga kamar layin Alhaji Bubakar Musa. Wani bi ya kamata mu musu Turanci su san mu ba jahilai ba ne, su san mu mun iya Turancin ma. Abin baƙin ciki naka in ya lalace, sai ka tai ka yi roƙon Allah ya maido sa bisa hanya. Wai wani na gani yana fitowa, wai cewa yake ma shi Allah ya isa in ya aiko kuɗi Nijar, wai idan aka cire wani abu Allah ya isa. Ɗan Nijar. Akwai su fa da yawa. Wai dan ba ku iya Turanci ba ko yan wana da kuke ƙauye, ka Allah sa ma ku gane abin da suke faɗi. Saboda in ka saurari abin da suke faɗi ma, abin zai tada ma zuciya. Idan kana da tension sai ta ƙaru. Ni ina sauraron su wani bi, wallahi zuciyata sai ta tashi. In ce kai, Mohamed Ataka, baka da wani ƙarfin yin wani abu. Abin da Allah ya baka ka ci gaba da yin shi, shine wannan nike nan ina yi, mon général. Allah ya tsare ka. Allah mangi. Hay kulu kaŋ ni ci, hay kulu kaŋ ni ci CNSP boŋ. Ni go France, ni go Belgique, ni go Côte d'Ivoire, ni go kwaara fo. Susubay kulu da ni tun, Irkoy day ma laali CNSP. Irkoy day ma te Niger balaa'i fo ma ka. Alors que ni famille kulu go Niger. Ni izo kulu go Niger. Susubay kulu ni si bay no, i tun baani, i kani baani, ni si bay. Abdourahamane Tiani no nda force de défense et de sécurité, CNSP no ga te hay kulu. Ni famille kaŋ ni naŋ neewo, ni zuru. Ni zuru, Allah mangi, ni zuru. FDS no ga te hay kulu ni famille wo, a ma tun baani, a ma kani baani. Susubay ni ma famille ce, mate no, baani samay? Iri go baani samay. Iri go baani samay, baani samay, et puis ni go noodin. Ni ga ceeci haŋ kaŋ balaa'i ma zumbu ni pays wo. Je voudrais dire ça. Takrakit nkada. Takrakit quoi. Takrakit kay Niger akiyarwan. Aɣuran nmeqqar ketne tas tenkara ur tgem ɣar tuliyen ar takrakit n ddawlat-nnek. Ddawlat iyad adanay fa yalla. Ddawlat iyad isennit Niger. Abdourahamane Tiani tekli ɣa zigu. Abdourahamane Tiani soji. Soji ɣa imos. Tufa tekli ɣa zigu. Egi sara ketne tweta guɣa ɣurawa. Wura mosara gamay ne kennin n ddawlat n Niger. A kwanakin can, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta Niger, Général Abdourahamane Tiani da gwamnatinsa suka sa hannu bisa kan wani kuduri na amshe duka wato 'yanci ga wasu 'yan kasuwa, musamman masu motoci citerne. An amshe musu 'yancin su dinga aiki citerne, su dinga wannan wato kasuwancin nasu. Dalilin menene? Kuna tune a lokacin da aka sama Mali takunkumi, Mali aka tashi 'yan ta'adda suna fashe citerne-citerne, ƙasar Mali ta samu matsala. Ƙasar Mali ta samu matsala bisa kan man fetur da mai da babu. Motoci suka tsaya. Al'amarin rayuwa a Mali ta kai inda ta kai. Abdourahamane Tiani ya ɗauki mataki, ya ce za ni aika muku citerne 80 na mai. A lokacin nan da ya ɗauki wannan alkawali, wasu direbobi suka ce su tsoro suke, ba su tahiya. Su kuma transporteur masu citerne-citerne suka ce ba za mu ba da citerne kin ba a tahi. To, ai sun manta da matsayin da muke a yau. Tsintsiya ce maɗarminki ɗaya. Idan ka ce a yau ka ƙiya ka taimaki Mali, ka taimaki Burkina, to billahi lazi doka tana iya bugun ka kamar ka ce ba za ka taimaki jamhuriyar Nijar ba. A yau kai ɗan ƙasar Burkina Faso, ɗan ƙasar Mali, in gwamnatin ƙasashenku suka ce ku zo ku kama Nijar taimako, kuka ƙiya, kamar kun ƙiya ku kama gwamnatin ƙasar ku taimako. A yau Mali, Nijar ɗaya ne. Wannan direbobin na citerne da wannan commerçant transporteur masu citerne-citerne wanda suka ƙiya, su san da sani, balshen da suka yi ba Nijar, wato Nijar suka ma, saboda Nijar tana cikin confédération a yau. Saboda shi ne wannan décision da gwamnati ya ɗauka na cewar an amshe musu license kinsu na kai mai a ko'ina a Nijar, matsayi ne na kirki. Ba ta yiwuwa muna cikin sanda ɗaya a yau. Sojojinmu suna nan suna yaƙi tare. Yau sojojin Mali suna iya shigowa Nijar, na Nijar suna shiga Mali, Burkina, ko'ina muna shiga. Kenan a yau kamar muna ƙasa ɗaya. Ka tashi kai dan tsoron mutuwa, dan tsoron mutuwa kai direban citerne ka ce baka tahiya. Kai kuma commerçant mai citerne ka ce citerne kinka baka tahiya dan tsoron mutuwa. To ina ka sa sojojin da suke filin daga wanda kullum suna mutuwa? Ina ka sa su? Wani abu in ana yin shi, jama'a, ya kamata a lura, a gane, a san matsayin da muke ciki.
Allah Ubangiji ya tsare ka, mon général. Allah ya tsare mana CNSP. Na ci minti 15 a shafin shugaban ƙasa saboda ya cancanta ne, saboda shafi ne wanda ke bani damar fasin baki, shafi ne mai bani damar in yi magana, in yi magana. Abin ya kai inda ya kai. Jama'a, mu lura mu gane. Mon général, Allah ya kawo haɗin kai tsakaninka da dukkan mambobin CNSP. Allah ya kawo haɗin kai tsakanin dukkan force de défense et de sécurité na ƙasarmu. Shafi na biyu, jama'a, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, kada ku shagala. A ranar Alhamis, ganin kowa ne, mulkin Abdurrahman Tchiani, mulkin CNSP ya tabbata. Ƙasashen da suka ce gashi an yi juyin mulki, c'est la junte militaire, c'est des putschistes. Kun gane ko? Na ɗauki kalma tasu ta can, ba na so ina faɗin ta. C'est des bidas, c'est des militaires qui ont pris le pouvoir. Voilà. On ne reconnaît pas ce régime, on ne reconnaît pas Abdurrahman Tchiani. Non, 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 voilà. Su ƙasashen Turai muka ce ku tsaya, ba ma kamar ku, ku tahi ku bar mu. Muka ci gaba da rayuwanmu. Yau gashi wannan mulkin, ƙasashe da dama suna so su kawo jakadu bayan waɗanda aka yi a watanni da suka wuce. A ranar Alhamis kowa ya gani, guda takwas, guda takwas Abdurrahman Tchiani ya karɓa. Na farko akwai na ƙasar Jamus, na biyu na ƙasar Autriche, da na ƙasar Indonesia, da na ƙasar Mauritania, da na ƙasar Portugal, da na Rasha, da na Somali, da na Thailand. A cikinsu akwai ɗaya da nika so in yi fashin baki bisa kansa. Wanga shine karan farko tun da Nijar ta samu 'yancin kanta, in dai ban mance ba, in kuma na yi kuskure a gafarta min. Jamhuriyar Nijar ta samu hulɗa ta jakada ɗaya na musamman da ita da ƙasar da ake cema Thailand. Sai Abdurrahman Tchiani. Wannan kuma ya kowa ya gani, kowa ya gani. Biki aka yi, biki aka yi a fadar shugaban ƙasa. Biki na musamman irin wanda ake yi a zamanin marigayi Seyni Kountché. Idan jakadu suka zo, akan yi badujala na ƙasarsu, taken ƙasarsu da taken ƙasar Nijar. Lokacin nan a isa a wurin shugaban ƙasa, président de la République. Lokacin nan directeur du protocole d'État na shugaban ƙasa ya fito ya ce ma shugaban ƙasa, gashi ina farin cikin da nuna ma ga ambassadeur kin wata ƙasa ya zo ya kawo takardunsa. Yaushe rabonku da ku ga haka? Ku koma baya, ku sa talabijin, ku saurara ku gani sauyi abin da ake. Jama'a, mu lura mu gane, Muhammad Ataka ke magana. Abin yana da ban sha wani lokaci. Waɗanda ke can suna babatunsu su ci gaba da babatunsu. Bayan duka wannan biki da aka yi, da aka ida, shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées, président na refondation tamu, wato révolution, refondation ta révolution ta refondation, ya sadu da waton ina ji sarakan gargajiya. Kun san an yi zaman taron sarakan gargajiya a Maraɗi, suka girka sabon biro, biro sabo wanda aka naɗa mai daraja Sarkin Abzin Umaru Sultan de l'Aïr a matsayin shugaban ƙungiyar. Shi ne suka zo a nuna ma shugaban ƙasa sabon biro na sarakan gargajiya. Kun san kuma duk abin da muke a ƙasar nan tamu, mu ba sarakan gargajiya daraja. Al'adunmu na gargajiya mu bar watsar da su. Sarkin gargajiya yana da bakin magana. Sarakan gargajiya su ne a yau suke filin daga ma za a cewa, saboda su ne suke direct tare da talakawa. A lokacin da suka fito daga wurin shugaban ƙasa, ɗaya daga cikinsu ya yi magana kamar haka.
Shugaban ƙasa ya samu saduwa da mu a yau wannan lokaci da muke muna fada shugaban ƙasa. Kuma alhamdulillahi ya karɓe mu Ya muna godiya da cikin ayyukan da muke yi na yau da kullum, kuma yana encourager mu bisa ga tahiyar da muke yi. Abin da shugaban ƙasa ya ce yau, abu burin shi ya zamanto ɗan Nijar ya kwana lafiya, ya tashi lafiya, kuma mu yi taka tsantsan da abubuwan da suke faruwa a cikin duniya gaba ɗaya. Ya hore mu kuma ya ce mu ci gaba da sa ido da kula a cikin ƙasa, saboda mu ne idanun refondation. Don cikin jawabin na refondation, mu ne a abin da ginshiƙai na refondation. Domin haka ne ya roƙe mu, ya muna godiya, kuma insha Allahu za mu wallafa wannan abubuwa da ya gaya muna na ci gaba da addu'o'i da salloli waɗanda muka saba. Sai mu ce alhamdulillah. Ina ma Allah godiya, kuma muna ma shugaban ƙasa godiya. Allah ya zamnar da ƙasar nan lafiya, ta tashi lafiya.
Mu lura mu gane, bayan wannan sadarwa da shugaban ƙasa yi da ƙungiyar sarakan gargajiya, ya sadu da jakadiyar ƙasar Amurka wadda ta kawo ƙarshen zaman aikinta a Jamhuriyar Nijar. Idan kuna tune, wata rana mun muku waton comment bisa kan jakadu wanda Donald Trump ya ce ma ku tattaro kwamatsanku ku komo gida, tana cikinsu. Waton ta je ta sadu da Abdurrahman Tchiani, wannan duka a ranar Alhamis. Abin da ya sa na ɗauko zancenta, jama'a mu lura mu gane, da ta huto daga fadar shugaban ƙasa, lokacin da take ma 'yan jaridu magana, ta ce ta zo ne domin ta kawo godiyarta ga shugaban ƙasa da kuma gwamnatin Jamhuriyar Nijar bisa kan aikin da ta yi a shekara 2, goyon bayan da aka kamata. Amma abin da ni a matsayina na tsohon ɗan jarida ya sa na ɗauko maganar shine, akwai wani shafi inda ta ce Amurka za ta ci gaba da hulɗa da Jamhuriyar Nijar bisa kan al'amura da dama. Kuma ta ce Washington ta ba ta umarni. Wane ne Washington? Wato kamar gwamnati na Amurka, Donald Trump ya ba ta umarni, ya ja kunninta: idan kika je ki ma Abdurrahman Tchiani ban kwana, ki ce masa muna so mu ci gaba da hulɗa da Jamhuriyar Nijar ta fannoni da dama. Ba ma so mu yanke hulɗa da Jamhuriyar Nijar. Abinda ni a matsayina na tsohon dan jarida na lura na gane, saboda da ta ci gaba da maganganunta ta yi, ta ce a'a, ta ce Washington ta bani umarni in tabbatar ma da Abdurrahman Tchiani ke Amurka tana so ta ci gaba da hulɗa da mu, tana so ci gaba da, ba ta son wani tashin hankali tsakaninmu. Haka ta faɗi. Allah sa kuma haka ne. Ko da yake wannan mutanen in suka yi magana, ka yi hankali da maganarsu a daidai lokacin da suka rikita duk duniya. Wannan shi ne nake so in faɗi. Amma shi mon général, Allah tsare ka, ya san ko menene kar yake ganinta. Na rantse da Allah, na dibe su, na yi kallo a lokacin da ta zo tana masa magana, kar yake kallonta. Général ne guda, général kuma ba na wasa ba, wanda ya san komi a cikin ƙwallonsa, kar yake kallon jakadiyar ƙasar Amurka da ta masa bankwana. Duk da daɗin magana da ta zo ta faɗi gaban 'yan jaridu. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane. Kucece kucece bai karewa, ba zai kare ba. Kowane gwamnati a kowace shekara yake yi raskwana kuɗin da zai samu a tsawon shekara. Kowa ya sani a Jamhuriyar Nijar, waton gwamnatin Nijar ta hudo raskwana kuɗin da za ta samu a tsawon wannan sabuwar shekara ta Turawa ta 2026. Akwai kwaskwarima da dama da aka yi.
Wannan kwaskwarimar da aka kawo a cikin raskwana kuɗi da za a samu, kad ku ji irin kucece-kucecen da ya kawo. Wasu karnan farauta 'yan Turawa da 'yan siyasa da ke ƙasar waje suna gudun hijira. Na saurare su, sun huto suna zagi, sun ce za a ƙara ma 'yan Nijar kuɗi, za a ƙara ma 'yan kasuwa kuɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Ils sont là. Vous êtes à l'étranger. Vous êtes en France. Vous êtes en Belgique. Vous êtes partout. Et vous critiquez la loi de finances 2026. Vous êtes là-bas. Karnan farauta banza da wofi. Kuna nan kuna wato ɓata abin da ba shi ba ne ba. Tuntuni ma'aikatar kuɗi ta ƙasa ta huto ta yi magana. Ta ce ga abin da aka ɗauka, ba abin da aka ƙara. Abu ne aka yi wanda gwamnati ta nemi da ta kawo gyara, ta rage wani abu har can daga baya ta komo ta ce a'a, mu tsaya daga inda muke yanzu mu ga ina za a tahiya. Amma wanda baya ƙamnar ƙasarsa, duk abin da aka yi ko na kirki ne zai ɓata, zai ɓata. Ya, araŋ go Paris, araŋ go Belgique, araŋ ga critiquer la loi de finances 2026. Allah mangi. Il faut venir au Niger. Ma ka Niger mo. C'est très facile, ni go noodin, ni go Niger critiquer. Mais Allah ma, ifo se no ni si ka Niger? Sambu avion ka Niger. Iri ma te goyo, iri ma lutter da nin. Mais ni go noodin, ni go goyo, ni go Macron jarga. Ni go Macron ga ni bana. Ouattara ga ni bana. Parce que tout simplement, Abdourahamane Tiani a na Bazoum zumandi. A na Bazoum zumandi. Ifo se no? Bazoum nga folloŋ a bisa Nigérien, 27 millions de Nigériens. Waati kulu da ni fatta, ni ga salaŋ day no. Allah shirya ku. Mu ba za mu yarda ba. Billahi allazi la ilaha, za mu ci gaba da magana. On va continuer à parler. Continuer à critiquer le régime. Nous aussi, on va continuer à vous critiquer en langue nationale. Parce que vous, vous critiquez en français. Vous êtes combien qui comprennent le français au Niger? Mu, Allah muka sa gaba. Al'ummar Niger kashi 80 ita take sauraron mu a yau. Allah saka muku da alheri. Ku bar sauraron wannan makirtattu 'yan takarda da ke ƙasar waje suna critiquer wannan tafiya ta Abdourahamane Tiani. Ba zan cika ku da ɗumi ba. Bari mu saurari wani daga cikin ma'aikatan wato ofishin kuɗi na ƙasa zai ba da bayani saboda mutane su lura su gane.
Abin da ya kawo rudani shine cikin Code général des impôts, babban kundin harkar haraji wanda an ka ɗauka, in ba ku mance ba, ranar 14 ga watan Juli, watan 7 kenan, na 2025. Ƙasar Nijar ta ɗauki sabon kundi wanda aka ce ma nouveau Code général des impôts. To cikin wannan kundin ne sai an ka canza har yadda za a calcul ɗin ITS kin nan. A kwan a tashi, a kwan a tashi, sai gwamnati ya gane nan an yi kuskure, ya ce a dakanta, an yi rigima, a koma a maida ta kamar da. Kun ji abin da ya sa cikin loi de finances 2026. Donc sai an dawo an gyara shi, an mahawarin zancen ITS ya dawo. In ba shi ba, dala, in ka saba biyan dala 10 jiya, yau ma dala 10 za ka biya ga harkar ITS. Kenan wannan rudani mutane su hidda shi ga kansu. Gwamnati bai yi ƙarin ko dala bisa ga ITS. Mais wanda adda mugun nuhi dama ka sami dama ta ɓanna. To ga ɓanna kuma mutum ka yi ta ƙasar kawo. An ce gwamnati yanzu zai amsa TVA ko ina, balle dai bisa ga zancen ruwa da wuta. Shi ma kamar lokacin ITS ne. Da mun kai sabon Code général des impôts, kundi sabo na Code général des impôts, na yi muku zancen ordonnance ta 14 juillet 2025. L'ordonnance 2025-22. Shi ma bisa ga wannan CGN nan, shi ma Gwamnati ta so ta ƙara kawo ma mutane ƙarfi bisa ga kashin wajen in za su kashe kuɗi. Tranche tranche na kowa ya sani, ruwa har mètre cube 50 babu TVA. Nigelec wuta kenan. Tranche ne har 150 babu TVA. Sai gwamnati yau da tun juye ya rega ce wannan a ƙara ma talakawa ma a ƙara musu ƙari. Sai an ka ce a ɗaga tranche na a kai shi har 100 mètre cube ga zancen ruwa, a ce babu TVA. Wajen wuta kuma an kai shi ya dai daga 150, namanci har 250 gwamnati so shi kai harkar wuta ba ka biyan TVA. Shi ma akwai a tashi an kaga an yi gaugawa ko muna son a tai sannu sannu. Sai gwamnati ta ce a komo kama wadda ake har a shaida a ga yadda za a taimaka ma talaka. To kun tunda an ɗauki ordonnance paralysme ne farmo in je masu turanci, wancan CGI ordonnance ta, loi de finance ita ma ordonnance ta kenan. Can ya an ɓace kenan, sai an cikin wagga loi de finance 2020 sai cikin ta ne za a iya gyara. Kun ji abin da sa an kawo zancen wuta da ruwa bisa ga TVA, in ba shi ba ma kawon gazance. Jama'a ku gane ba, a yi hankali da rudani. Akwai waɗanda kawai niyyar su su kawo rudani duk mutane har tashin hankali shi samu ƙasa a rasa kaka akai. To an karsa kaka akai, kai na za kai shi ma a kiyayewa.
Mu lura mu gane, Allah ya hisu, Allah ya hisu. Waɗannan masu rudani su ne na wato da ke ƙasar waje, wanda suka ce su sun fi kowa sani, su 'yan takarda. Ka tai can kana abin da kake yi, Nijar ta ci gaba. Jama'a, waton asusun gidauniyar ƙasa, Fonds de Solidarité Nationale, wanda muka ci gaba da ce muku a ci gaba da zuba abin da ake zuba. Allah sa albarka. Mun yi magana ba so ɗaya ba so biyu ba, masu hannu da shuni ba su zuba kuɗi. Amma wannan dala 20 da kuke zubawa, da wannan dala 100 da kuke zuba kuna zuba kowace safiya, ita ce a yau ta kai inda ya kai ana yin ababe da dama wanda za a ce sai hamdala. A jiya na yi kallon wani biki wanda ya bani shawa ƙwarai da gaske, inda wato wannan asusun gidauniyar ƙasa ya je ya ba da babur, muna kiransa a nan moto, babur 2000 full sabi aka ba 'yan sanda domin su yi tafiyar da aikinsu. Alhamdulillahi, godiya ga Allah mai kowa mai komi madaukakin sarki. Wannan bikin an yi shi a garejin waton FDS namu, inda ake aje komi wanda aka kawo. Babur 2000 full a cikin ledarsu. Mu gode ma Allah. Wannan dala 20 kin da kuke badawa da wannan taimakon da kuke yi shine ku manta da 'yan kasuwa milliardaire. Na ce akwai milliardaire, in na ce milliardaire masu miliyan dubu dubu, ku manta da su. Bai kamata ba a ce a yau a Nijar muna nan ba mu kai miliyar 100 ba, har yanzu shekara 2 muna ƙarƙashin miliyar 50. Amma abin da kuke ba da a yau, mu gode ma Allah. Ga wani colonel wanda ke kula da dukkan abin da aka ba da ga jami'an tsaro ya kawo godiyarsa ga 'yan Nijar.
Yau mun zo karɓan moto har 2000 da Fonds de Solidarité ta kawo ma sojawa bisa kan aikin tsaron ƙasa da suke yi. Muna ma 'yan ƙasa godiya da gudunmuwan da suke nan ga kawo ma Fonds de Solidarité.
Ba dai shakka a fannin tsaro za mu iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, yayin da muke fatan wannan aikin za a ƙara ci gaba da shi domin taimaka ma jami'an tsaro da ma al'umma da ke cikin halin kakanikai na yadda za a gudanar da aiki tukuru domin kare martaba ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A ƙarshe jami'an tsaron sun bayyana farin cikin su da raha akan wannan ƙoƙari da gidauniyar FSP ta yi musu, inda ma aka soma gwajin wa'annan babur gaban al'umma domin bayyana cewa jami'an tsaro na cikin murna da raha.
Mu lura mu gane, na zo ƙarshen shirin da shafi wanda zan yi a gaggauce. A yau da nake muku magana, ranar Subdu, birnin Yamai, wato babbar da'irar Jamhuriyar Nijar, babban birni na Jamhuriyar Nijar, wato zai cika shekara ɗaya ɗaya har guda 100 da aka naɗa sa wato capital ta Jamhuriyar Nijar. Shagulgula da dama aka tsara a wannan birnin. Na rayu a wannan birnin fiye da shekara fiye da 16 ko 17. Na san menene birnin Yamai. Yanzu shagulgulan da za a yi, Allah sa a kare su lafiya, amma ina da fashin baki. A daren jiya na gani, waton gwamnan jihar ta Yamai ya yi fushi saboda wani wuri mutane masu sai da gas na dafuwa, wato aka yi hatsari, aka yi gobara babba. Gobara biyu aka yi a jiya a birnin Yamai, wanda duka gas ne wanda ake saidawa, wanda mutane suke dafuwa. Allah dai ya tsare, Allah ya sa ba a yi rashin rai ko ɗaya ba, amma an yi asarar kayayyaki. Wuta ce ke tashi ko ina, ƙone-ƙone. Saboda mi? Saboda masu sai da gas a birnin Yamai ba su bi ka'idodin da gwamnati ta tsaida ba. Amma gwamnan jihar Yamai, General Asumana, ya ɗauki alkawalin cewa za a ɗauki mataki, duk wanda zai sai da gas na dahuwa akwai ka'idodi da ya kamata, matakai da ya kamata a ɗauka saboda ka aje a yi rashin rayuka. Birni ne wanda tun da na san shi mutane sukan yi abin da suka ga dama. Masu sai da kaya sukan yi abin da suka ga dama. Masu babur suna bisa hanya su yi abin da suka ga dama. Masu taksi suna da ƙarfi su yi abin da suka ga dama. Na rantse da Allah, ni yanzu in na ɗauki kowace shekara, kowane lokaci na je Jamhuriyar Nijar, na je Nijar, ba na tuƙi. Alhali na yi tuƙi a gida, ina tuƙi kamun in zo ƙasar ga. Amma wallahi ba na iya tuƙi a yanzu a birnin Yamai in na je sai da direba. Saboda in na yi tuƙi a Nijar, ko wani ya bige ni ko in bige wani, saboda ƙwalluwa ta tsaru da yanda ake tuƙi a nan, an san darajar hanya, an san darajar duka fano na tukin hanya. Amma in na je tilas sai da direba. Ina gani, ana ji, ana gani, ba a tsaye haka, ba a haka, abin ne ƙwace kwabla ne, ga shi ga kamarsa. Shekara 100 a yau birnin Yamai ya cancanta ta zama capital kamar dukkan sauran manyan biranen ƙasar Nijar. Mais à l'heure actuelle, la capitale du Niger ne ressemble pas à une capitale. Il y a une pagaille, un laisser-aller. Kowa yana abin da ya ga dama bisa hanya, ko da yake gwamnatin ga tun da ya zo yana ƙoƙarinsa. Amma General Asumana ya lashe takobin cewa sai ya gyara komi da komi. Idan aka yi abu kaɗan sai ka tashi sai ka ji ana cewa a kun hudda talakawa, ku ba ku tsoron Allah, kun hana ma mutane kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Kullum haka ne shekara 100. Duk in ka je manyan biranen ƙasashe, na rantsa da Allah, in ka zo Niger za ka yi kunya, sai gani menene wani al'amari. Babu doka ko ɗaya. Fiya wata, fiya wata, sai a sha ruwa fiya wata a yadda kan titi, ga ta nan leda ko ina. Leda ko ina a kan titi a Yamai. Na san abin da nake faɗi. Ban daɗe ba na je na gani, har yanzu kuma ana yi. In ka ce ma mutane ku bar haka, sai a ce dan menene? Demokarasi, demokarasi, demokarasi ta ƙare, babu demokarasi. Gouverneur gare mu soji, general guda. Administrateur délégué na birnin Yamai soji ne. Wannan bikin na shekara 100 da za a yi a birnin Yamai, c'est pas Niamey na menene, wani irin mamaki ne za a ce Niamey a changé de quoi? Quel est le changement? Wani irin canji ne aka gani a birnin Yamai za a yi bikin shekara 100? Ça, c'est mon message. A matsayina Mohamed Ataka, ɗan gwagwarmaya wanda ke bayan mulkin Abdurrahman Tchiani, Na yi saƙo, quel est le changement aujourd'hui? Menene Yamai ta nuna mana wanda ba a san da shi ba? Menene? Feu rouge da yawa ba su yi. Wuta ja, sai ka ga mai moto ya zo ya taka wuta ja. Mai mota sai zo ya wuce. Ga shanu sun biya bisa kan kwalta. Awaki suna nan suna bi. Mai babur, kowa yana abin da ya ga dama. Wace irin capital ce? Da shi zan rufe. Yes, da shi zan rufe. I hope everybody understand. Thank you very much. Jama'a, daga nan na kawo ƙarshen shirin na yau. Jama'a, mu lura mu gane. A madadin Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, manaja Sahara FM, Al'umma TV Niger, da Abdulaziz Mamani Isaka. Nike cewa Allah sada mu a ranar Laraba a filin Ntokashi. Wassalam.
Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani. Al'umman Nijar muna kiran ku, har al'umman Mali muna kiran ku, Burkina Faso duk muna kiran ku, har kowane yanki na ƙasashen Afirka. Duk ku fito don mu lura mu gane shiri na kowa. Shiri na Muhammad Ataka Gwarzo, wanda duk sati yake ta kawowa. Lungu da saƙuna yake ta zagawa, rahoton gaskiya yake ta kawowa. Muhammad Ataka sha gwagwarmaya na Baba Tani, shugaban ƙasa na Nijar. Mu lura mu gane shiri na kowa. Al'umman Nijar yana faɗakarwa. Muhammad Ataka shi yake gabatarwa. Mulki na soji ƙarƙashin Baba Tani.